Wasa da al'aura ga maza, masturbation. Masturbation yana iya cutar da gamman mafitsara. Masturbation da Larabci ana kiransa istimna'i, yana iya cutar da samari, kuma yana iya tasowa dattijai, yana iya tasowa tsofaffi. Matsalar gamman mafitsara, a'uzubillah, abun ba kyau. Ana iya samun prostate infection daga prostatitis. An ce nephritis, urethritis, cystitis, to ga kuma prostatitis, dukkaninsu infection ne na maza. Prostatitis, ana iya samun prostate infection, ana iya samun prostate swelling, kumburinsa, ana iya samun prostate hypertrophy, ana iya samun prostate hypertrophy, overactive or underactive, sinadaran da suke tsatsafa da aikinsu sai ya zama ya yi ƙasa ko ya yi high. Ana iya samun enlargement prostate, ana iya samun prostate cancer ko kumburinsa, prostate swelling. Treating ɗin da muka bayar na baya na garin kabewa, garin albasa, garin barkono, ana su ake haɗawa ko? To ana sha, in Allah ya so ya yarda ana iya samun ingantacciyar lafiya. Bututun fitar fitsari daga mafitsara zuwa wajen al'aura, urethral course, ikilil, shi ma yana da infection nasa na musamman, urethritis and vasculitis. Wancan na sama yana iya saukowa izo ƙasa, sannan kuma ana iya samun nasa kai tsaye. Ana iya cewa ƙaiƙayi, ana iya cewa raɗaɗi, ana iya cewa kumburi, ana iya cewa zafi na al'aura. To sannan akwai abin da ake kira orchitis. Orchitis shi kuma yankan al'aura, kaciyar al'aura, ita ma akwai matsalarta, tana iya samun bushi, tana iya samun ƙuraje, tana iya samun tsatsagewa. Duk wannan masifa ce da sai an tafi ga likita. In ka iya treating ɗin, ina za ka je? To a kiyaye, idan aka samu matsalar al'aura, kuma akwai wani abu da ke faruwa idan mata suna da matsalar ciwo, to wannan gaɓar ta maza tana iya samun babban tashin hankali. Ku kiyaye, ku daina, mata su daina jayayya da maza, maza su daina jayayya da mata. Idan an gano gaskiya, to a tsaya a magance ta kawai a zauna lafiya, saboda ta nan ake iya samun haɗari na rashin fahimta. Idan aka ce an samu wannan matsalar, to ga wasu fa'idoji da zan ba ku, amma wajibi ne mata su sha maganin don su suka fi ba wa ‘ya'ya maza cututtukan. Duk inda ɗa namiji zai mu'amala da iyalinsa ya ce ina jin zafi, Ko ina jin ƙaiƙayi, ko ina jin raɗaɗi, ko ƙuraje na iya zuwa, to ita ɓangaren matantakarta to ta samu bad infection, sinadaran kariyarta sun lalace. Wasu za su yi al'adar ba su ma iya tsaftace kansu ba. Wannan ragowar jinin da bai fita ba, ba a iya tsarki ba, yana iya haifar da babban bala'i. Ba don Allah ya yi ajiya ta afuwa da rangwame da rahama da magani a gurin ba, to da za a ce la haula wala quwwata illa billah, saboda guri ne da bai samun wadatacciyar iska da za ta iya baya gurin wani hutu. To da an samu wannan, ku haɗa kai ku samu waɗannan abubuwan da zan gaya muku. A farko a samu ganyen na'ana.
Ina bawa masu sauraron mu haƙuri, ana buga mun waya wani lokacin ba a samu na, gaskiya ne. A ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da haƙuri. In a hankali insha Allahu za a dinga haɗuwa da yardar Allah. Wannan su ne lambobin da za a iya samun mu bisa cikin ƙoshin lafiya da izinin Allah. Ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, za mu iya ba mutane shawara.